Wane fatan alkhairi za ka yi wa Najeriya?
Yauwa, ni yanzu fatan alkhairin da zan yi wa Najeriya shine akan shugabanninmu, ya kamata duk abin da suke sani akwai ranar gobe kiyama za su zo suna handime kayan talakawa, suna yin abin da bai kamata ba. Za a ba su kwangila ta miliyan kaza, ta miliyan kaza, nan zo su cinye gaba ɗaya abin da suke dai ba tare yake akan tsari ba. Kuma su sani wannan shugabancin da Allah ya ɗora musu sai Allah ya tambaye su a ranar gobe kiyama.
To kuma wane kira za ka yi ga mu matasa?
Yau su matasa dai kiran da zan musu, ya kamata a ce ka tsaya ka jajirge, ka nemi sana'a, ka nemi aikin da za ka dinga yi. Kar ka dogara kuma da ka ce aikin gwamnati za ka dinga yi. Saboda da yawa mutane sun dogara cewa sai aikin gwamnati duk wata za a dinga turo musu fasinja za su to yawanci za a ga mutum ma baya samun abin da ya yi kafin watan ma izo ya riga ya cinye kuɗaɗen da ke wurinsu. Shi yasa nake kira da matashi ya tashi dai ya jajirge ya nemi aikin da zai dinga yi wa zai dinga yi, very important dai haka.
Kimanin shekara 55. To wane fatan alkhairi za ka yi wa Najeriya?
To, fatan da zan yi wa ƙasar Najeriya, gaskiya dai babban fatan da zan yi mata shine ina fata gaskiya ƙasar nan tafi haka. Domin gaskiya daga samun 'yancin kai zuwa yanzu, in ma dai a ƙasar nan tamu ta samu wani babban ci gaba, to gaskiya dai sai nake ga kamar bata ma wuce da inda aka baro ba. So muna fata gaskiya daga yanzu ƙasar a ce tunda dai muna da shugabanni kuma Allah ya albarkace mu da ma'adanai na ƙasa, gashi ƙasar mu ƙasa ce mai arziki wanda a Afirka ma muna alfahari da ƙasar mu, domin ba ma tunanin a Afirka za a samu ƙasar da tafi mu arziki. Saboda haka ina mana fatan shugabanninmu su ji tsoron Allah, su tashi su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun ciyar da mu gaba, saboda nauyi ne Allah ya ɗora musu. Mu kuma matasa za mu ƙara jajircewa mu ma wajen ganin cewa in ma su ba su kawo canji ba fa, to nan fa da 'yan shekaru kaɗan mu za mu ga cewa wannan canjin da suka kasa kawo za mu zo mu kawo shi mu in Allah yadda, kuma wannan shine hope ɗinmu.
To ku yanzu matasa, wane kira za ka ga ku matasa?
To, babban kiran da zan yi ga mu matasa shawara ce gaskiya dai guda biyu ko in ce uku. Ta farko dai shine matashi ya tashi ya nemi ilimi, domin mutum babu ilimi gaskiya ba mutum, kuma ba ilimi ɓangare ɗaya ba, na boko da na zamani. Sannan shawara ta biyu, dole ne ma matashi ya tashi ya nemi abin yi. Saboda yawanci masu kawo ƙasar nan ci gaba a yanzu in ka kula ba wai mutane ba ne da suka dogara da aikin gwamnati. Dukansu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.